Ina son baka misali kuma. Lokacin da muke mulki, batun wutan lantarki, na ba President shawara, na ce Najeriya Allah ya mata baiwa daban-daban. Wutan lantarki muna iya samun shi daga gas, muna iya samun shi daga coal, muna iya samun shi daga ruwa. Don haka ya kamata mu yi amfani da waɗannan ni'imomi wanda Allah ya ba mu a ƙasan domin mu tabbatar da kowane ɓangare an sami wuta. Sai ya ce ya yarda, amma shi sai dai a samu daga gas. Ma'ana, tunda muna da gas, sai na je na tara shugabannin kamfanonin mai na ƙasa baki ɗaya, Total su da sauransu da dukansu dai Turawa. Na ce ga wannan ra'ayin, me ra'ayinku tunda ku ne experts? Suka ce to Mr. Vice President, na ɗaya dai in mun ce za mu tsaya zalla kan gas, gas ɗin nan wuri guda ake samun shi a Najeriya, a Niger Delta ne, kuma ba zaman lafiya a Niger Delta. Kuma kafin mu tara gas ɗin nan gaba ɗaya wuri guda zai ɗauke mu aƙalla shekara 10, aikinmu ne. Kuma ma idan ka sami wutan, tilas transmission line naka ka ƙara mishi ƙarfi domin ya ɗauki wutan. Don haka a nan ra'ayin ba abu ba ne wanda zai yi ma cikin shekara 10. Na je na ce wa President, ka gani a arewa muna da dam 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 ba iyaka, mu a ba mu wutan mu daga dam, waɗanda suke da gas su ma a ba su, da waɗanda suke da coal ma su ma a ba su. Ya ce a sai da gas. Ya kafa kwamiti, ya yi ni chairman na kwamitin, ya yi ministan power lokacin, Liyel Imoke, ya zama deputy na. Aka fidda maƙudan kuɗi, biliyon biliyon, na tsammani lokacin wajen biliyon 30 ne ko aka ce in zama chairman. Ba zan cewa President ba zan zama chairman. Na zo na buɗe taron kwamiti, sai na ce Liyel Imoke, kai mini acting. Na kama hanya na fita. A ƙarshen mai ya faru? Kuɗi biliyon 30 da wani abu an lashe su kaf. Sai a baka kwangila, sai a baka payment 100%, ka kawo kaya, ba kawo ba har yanzu. Shi yasa in ka tuna, National Assembly ta kafa kwamiti na power sector abin. To ni sai na zame na bar su. To harkan gwamnati tana buƙatar shawarwari na ba ku 'yan siyasa an zaɓe ku shugabanni, amma kuma ba za ku iya yin aikin nan naku ba idan ba kun sami masu ba ku shawarwari na gari wanda za ku aiwatar ba. To ina ji nan ne aka samu ɗan ba ma ɗan babban kuskure. Kaga mutane an zaɓe su, maimako akwai na Hausawa suke faɗa ko haɗin gambiza, a kawo waɗannan experts ne, waɗannan kuma 'yan siyasa ne. To yana bukatan haɗin kan waɗannan domin a samu gwamnati wadda za ta kawo nasarori daban-daban ta harkar rayuwa da tsaron ƙasa da sauransu.